محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗauki da ya sare mana haɗuwa wannan safiya ta Alhamis 14 ga watan Safar a shekara ta 1445 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine a 31 ga watan 8 a shekara ta 2023 a lissafin miladiya. Darasinmu na 161 da biyu ne ko? Na'am. 162. Na'am. A karatunmu na littafin Risala ta Malam Ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala, za mu tashi inda ya ce wa man aftara fi nahari Ramadan nasiyan fa alayhi al-qada faqat, وكذلك من أفطر فيه لضرورة من مرض، نعم من مرض، ومن سافر سفرا تقصر فيه الصلاة فله أن يفطر وإن لم تنله ضرورة وعليه القضاء، والصوم أحب إلينا. Tuna ga mubashi dai nan matsalar tamu ta yau ta farkon tana da ɗan ja haka. Matsalar farko mashhuriya ce dai, na san tattaunawa a kanta an saba. Kawai dai yana da muhimmanci sanin usulin da kowanne ɓangare suka gina ƙaulinsu a kai tsakanin jumhurin malamai da malikiya. Wannan matsala ta farko, wanda ya ci abinci ko ya sha wani abu a cikin watan Ramadana da rana yana azumi amma da mantuwa, ko ranar farko ko ba ranar farko ba, yakan faru. Ranar da aka fara ɗauka azumi galibi za ka samu mutane suna yawan mantuwa, duk da yakan yi sauƙi gwargwadon yadda mutum ya saba azumin nafila, shi ma kuma yakan taimaka wa mutum kauce ma irin wannan. Amma dai yakan faru dai ko ma dai ta wani hali ne, sawa'u ranar farko ko ba ranar farko ba, yakan faru mutum sai kawai ya manta cewa yana azumi, sai ya ɗauki wani abinci ya sha ko ɗau wani abin sha ya sha. To na san kun sani malamai sun saba akan wannan mas'ala zuwa gida biyu, da jumhurin malamai da kuma malikiya. In an ce jumhur nan ana nufin mazhabar Abu Hanifa da mazhabar Shafi'i da mazhabar Ahmad bin Hanbal a wannan mas'ala. A wannan mas'ala. Kullum mukan faɗakar an ce jumhur ba wasu jama'a ne na malamai kullum suna nan ɓangaren. Abinda ake nufi in aka kalli mas'ala yadda malamai suka saba a cikinta, inda suka fi yawa su ake cewa jumhur, kawai shine ma'anan mafi yawa, al-akthar. Wanda yake shi kadai, tun da galibi mazhabobi huɗu ne mashhurai da ake i'tibarin kaulin su dai a babin fiqhu galibi. To ɗayan da ya faɗi wani ra'ayin daban, sauran sai a ce musu jumhur, ma'ana fi muqabili wannan shi kadai. To wannan mas'ala tana cikin matsalolin da sababin saɓanin a ciki shine inganci ko rashin ingancin hadisai, ko kuma fassarar da aka baiwa hadisan da suka zo a wannan babi. Jumhurin malamai sun kafa hujja da hadisai, zan zo karanta mana wasu daga ciki da aka ruwato daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya ci ko ya sha yana azumi da mantuwa to ba komai a kansa, Allah ne ya ci da shi ya shayar da shi. An fahimci wannan? Don haka in ka tambayi masu mazhabar Hanafiya da Shafi'iyya da Hanbaliya, za su ce ba komai in mutum ya ci abinci da mantuwa ko ya sha wani abu da mantuwa, kawai ci gaba da azuminsa.
Tunda wannan mantuwa ce, mantuwa kuwa an aje hukuncinta. Mazhabar Malikiya su suka ce a'a. To wannan shine muka karanta. An fahimta? Yawwa, abinda ya faɗa anan shine wa man aftara fi nahari ramadana nasiyan, wanda ya ci abinci ko ya dai karya azumi, domin sunan aftara lafazi ne da ashmal wa a'am, ya tattaro abubuwa da yawa. Domin hanyoyin dama karya azumi mai al'aklu wa shurbu wal jima'u, haka ne? Yawwa, wannan ba saɓani a kansu. Duk wanda ya ci abinci da gangan, ya sha wani abu da gangan, ko ya jima'i da gangan, to azuminsa ya karye. Shi ma kuma da saɓani, wanne ne akwai kafara ko ba kafara, shi ma wannan wani saɓani ne. Don haka su abin da jumhur malamai suka kafa hujja da shi, abin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwato an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allah wa saqah. Bukhari da Muslim suka ruwato wannan hadisi. Nan mun kalli lafazin hadisin, na san ba kuma ta ba mun yi karanta wannan hadisin, mun tattauna a kansa a karatun Umdatul Ahkam. Yace man nasiya, duk wanda ya manta, wa huwa sa'imun, alhali yana azumi. Shi yasa daga cikin hujjojinsu suka ce kun ga an ce yana azumi, ko gashi ya ci amma sunansa mai azumi. Suka ce tun da ya kira shi mai azumi, to wannan ya nuna wannan ci da ko sha da aka yi tunda da mantuwa ne bai karya masa azumi ba. Kuma ma dai hadithin shi wannan nassi ne a wannan mas'alar, duk da ko da yake su Malikiya suna cewa ba nassi bane, musamman wannan na Bukhari da Muslim zamu ji. Fa akala aw shariba falyutimma sawmahu, mutum ya manta ya ci ko ya sha to ya cika azumin sa. Wannan umarni ne, su Malikiya suka ce umarni ne nan na yayi imsaki ihtiraman lizaman, falyutimma sawmahu. Da suka tashi ba da amsa akan wannan hadisin suka ce a wannan hadisin baya nuna babu ramuko a kansa, domin hadisin abin da ke cikinsa shine cika azumi. Cika azumi suka ce dama ihtiraman lizaman, don girmama zamanin ne. Ma'ana abin da suke faɗa, idan mutum ya manta ya ci ko ya manta ya sha, to azuminsa kawai ya kare. Don haka in Ramadana ya wuce, hukuncinsa ɗaya da wanda ya tafiya, hukuncinsa ɗaya da wanda ba shi da lafiya, kawai ana bin sa azumi. Wannan shine mazhaban Malikiya. Amma zai ci gaba da kame baki saboda darajar watan Ramadan, ba saboda azuminsa yana nan ba. Kun fahimci wannan? Wannan ita ce abin da mazhabar Malikiya suka ambata. Za mu zo dai mu ƙara bayani akan maganar tasu. Wannan hadisan muke karantawa, mu ji kuma amsar da Malikiya suka bayar akai. Sannan Ibn Khuzaimah ya ruwaito a sahihinsa hadisi mai lamba 1999 daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qal, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man aftara fi shahri ramadana nasiyan fala qada'a alaihi wala kafara. Wannan kun ga shi me nassi ne akan wannan matsala. Me ma'anan nassi? Ma'anan nassi a nan shine maganar da ba ta da wata fassara sai guda ɗaya kuma akan mahallin niza'i. Shine ma'anan nassi. Ba ana nufin ƙauli ba da aka hakaito ko aka naƙalto. Kamar da dai mun sha wannan bayani shi ma a cikin darussa. Ma'ana wannan hadisi kamar dan wannan matsalar aka faɗe shi kuma ya yanke hukunci a kanta. Matsalar da ita ce ya inganta ko bai inganta ba. An gane? To, Wannan riwayar da kanta Malam Albani a cikin Sahih Ibn Khuzaima ya hassana ta, ya ce riwaya ce hasana. In an ce hasan, ko kun sani, hadisi in aka ce masa sahihi ko aka ce masa hasan, to wajen ihtijaji za a kafa hujja da shi, ko? To ana kafa hujja da shi. Tunda dama bambanci tsakanin sahihi da hasan shine abin nan khaffu dabt na mai riwaya, raunin dabti daga mai riwaya, shine sai a ce ma hadisin sa hasan. Ba in hasan li zatihi ne kun sani, hasan li ghairihi kuma shine da'ifin da yake taqawwa bi ghairihi. Tayyib, sai ce yawa Malam Albani ya ce wannan hasan ne. To in ko wannan ya inganta za a yi amfani da shi ko ya zama hasan ne yustadallu bihi, to fa huwa nassun fil mas'alati. Ko ba gane ba zancen ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan riwaya ta Ibn Khuzaima cewa man aftara, duk wanda ya karya azumi fi shahri ramadana, a watan Ramadan, kun ga ba tatawu'i ake zance ba ko? A nasiyan, yana mai mantuwa, wannan hali ne, fala qada'a alaihi wala kafara. Sai zama an tafi ma kan abin da aka saba a kansa, aka faɗi hukunci, babu ramuko babu kafara, babu ramuko babu kafara. Sai kuma ka hada da falyutimma sawmahu da yake wancan hadisin cewa ci gaba da azuminsa, kuma babu ramuko babu kafara. To wannan shine abin da Hanafiya suka tafi gare shi, haka al-Imam Shafi'i har a cikin al'umm yayi nassi akan wannan mas'alar. Malam Abu Hanifa ne yake cewa ƙiyasi shine babu ramuko akan mutum, istihsani kuma akwai. Wannan wata matsala ce da kaulin Abu Hanifa, ƙiyasi ko istihsani, kamar da Alqadi Abdul Wahhab shi ma ya nakalto wannan maganar daga wurinsa. Wani hadithin har yanzu shi kuma daga hadithin Abu Sa'idin Al-Khudri, irin wannan lafazin cewa wanda ya ci abinci ko ya sha da mantuwa. Babban abin kallon anan shine mantuwa. In dai da mantuwa ce mutum yayi ya manta cewa yana azumi sai ya ci ko ya sha, to shikenan ba za a ce azuminsa ya karye gaba ɗaya ba a wannan ƙaulin na jumhurin malamai. To Abu Sa'idin Al-Khudri shi ma akwai hadithinsa, shi kuma yana wurin Ad-Daraqutni kamar yadda ya rawaito, sai dai shi isnadinsa da'ifi, yana da rauni. Malam Ibn Hajar Al-Asqalani yayi magana akan wannan, yana cewa wannan hadithin wa isnaduhu wa in kana da'ifan, isnadinsa koda mai rauni ne, lakinnahu salihun lil mutaba'ati, amma za a iya yi masa mutaba'a da wasu hadithan irinsa, dan akwai hadithai da yawa akan a wannan bigiran sun zo da dama da wannan lafazi ko makusancinsa. Za a iya yin mutaba'a. Mutaba'a shine idan kamar da kuka sani akwai shawahid da mutaba'at. Idan wani sahabi ya ruwaito hadisi sai wani ya ruwaito irinsa, sai a ce wannan hadisin shahid ne na wancan. In kuma wani tabi'i ne ya ruwaito hadisi daga sahabi sai wani ya ruwaito irinsa shi ma tabi'i, sai a ce wannan hadisin ko riwayar mutaba'a ce ga riwayar wani. Kun gane? Ma'ana shahid a babin mai matakin sahabbai, mutaba'a kuma a babin a ina matakin tabi'ai. Yawwa, wannan dai haka a dunkule, duk wanda ya karanta mustalah hadisi ya san wannan. To sai ce wannan hadisi akwai wasu hadisan da suka zo ta wannan, yace fa aqallu darajatil hadisi bi hadhihi ziyada, yace mafi ƙarancin darajar da za a bai wannan hadisin da wannan ƙarin an yakuna hasanan, ya zama hasan. Ma'anan aka tattara riwayoyin aka kalle shi, za a yi masa hukuncin cewa hasan ne. Zai zama wannan menene hasan li zatihi ko li ghairihi? Li ghairihi.
Yawwa, saboda tattara wasu aka yi, aka kalle su, aka ɗaga wannan. Wannan dai wani lamari ne da malaman hadisi sun san shi. Yace wa yasluhu lil ihtijaji bihi, ya inganta, ya dace a yi hujja da shi. Yace wa qad waqa'a al ihtijaju fi kathirin min al masaili bima huwa dunahu fil quwwati. Yace a cikin mas'aloli da yawa ma an samu inda aka kafa hujja da wani hadisin da bai kai wannan ba ma ƙarfi, amma an kafa hujja da shi saboda wannan irin mutaba'at. Sai ce wa ya'tadidu aidan, kuma daga cikin abin da zai karfafi wannan zance, wannan fa ba a cikin risalar ba na kuna kallo. Yawwa, daga cikin abin da zai ƙarfafa wannan zance shine qad afta bihi jama'atun min as-sahabati. Wannan ra'ayin cewa wanda ya ci ko ya sha yana azumi da Ramadan, in dai da mantuwa ne, to ba komai a kansa kuma ba kafara, babu qara'i, shine ra'ayin Ali bin Abi Talib, shine ra'ayin Zaid bin Thabit, shine ra'ayin Abu Huraira. An fahimta? Yawwa, shine ra'ayin Abdullah Ibn Umar. Duk Al-Hafiz Ibn Hajar a Fathul Bari ya kawo waɗannan maganganu, kuma shi yasa za ga kamar yadda Ibn al-Munzir ya ce, Ibn al-Munzir ya hakaici wannan ya faɗa, haka nan Ibn Hazm shi ma ya faɗi waɗannan cewa wannan mutum huɗu duk daga cikin sahabbai ra'ayinsu kenan in dai da mantuwa ne, kuma duk dalilinsu shine mai wannan hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci falyutimma sawmahu na Bukhari da Muslim kenan, ko kuma fala qada'a alaihi wala kaffara, kamar da yake a wurin Ibn Khuzaima a dunkule dai. Mas'ala ce wannan mai faɗi, kamar da na ambata, sababin saɓani a wannan matsalar shine wannan kallon su zuwa ga hadisan. Wasu wanda hadisan suka inganta a gunsu kuma ba su yi musu wani tawili ba, shine sai suka tafi ga cewa duk wanda ya ci ko ya sha da mantuwa to azumin sa yana. Wannan shine kaulin jumhuri dawa dawa ne a cikin wannan huɗu, da Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad. Yawwa, amma Maliku da kuma mazhabar Malikiya suka tafi ga cewa azumi ya warware. Za mu zo mu ji amsar da suka bayar akan wannan. Kuma sannan suka ce su jumhurin kenan, suka ce ai wannan hukuncin ya dace da aya. Allah subhanahu wata'ala ba ya faɗi la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum. Suka ce wan nisyanu laysa mimma kasabat al-qulub. In aka ce mutum da mantuwa yayi kuwa, to ya fita daga wannan siffa ta cewa abin da zuciya ta tsorota. Abinda zuciya ta tsorota shine abin da ta aikata da niyya, amma abin da aka yi da mantuwa to baya cikin abin da za a dangana wa zuciyar cewa kasabatu ko kasabahu alqalbu. An gane? Yawwa. Ba su kawo hujja da wancan ta suratul ma'ida, walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, tunda wancan zancen rantsuwa ake. An gane? Yawwa, nan ma dai siyakin rantsuwan ne, amma mahallin shahida a ciki bima kasabat qulubukum, nan suka kalla kawai. Kun gane wannan can? Ma'ana abin da za a iya dangana wa zuciya cewa aikinta ne shine me abin da ta yi shi da sani da gangan, shine abin da za ka iya dangana mata, shine kasbi. Ma'anan kasbi tsoruwuta da aiki, abin da ka aikata, kuma aikin da za a dangana maka shi a baka lada in laifi ne kuma a baka laifi, shine wanda ka yi shi da gangan. An fahimci abin? Na'am?
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا.
Ban ji ba.
ربنا لا تؤاخذنا.
Za mu zo kan wannan. Ita ce aya ta biyu. Da kuma hadisin da ya fassara ta. Faɗin Allah Maɗaukaki, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. To ai su malikiya cewa suka yi al-mu'akhadha shine raf'ul ithmi. Sai suka ce dama abin da ake nufi shine babu laifi akan mutum tunda ba da ganganye ba. Sai suka ce dama mu ma ba mu ce yana da laifi ba. La tu'akhidna, suka ce dama haka ne, la tu'akhidna, Allah ba zai kama ka da laifi kai mantuwa ba, amma dai za ka rama. Su zancen suke. Ana fahimtar abu? Yawwa. To shine suke cewa Su Malikiya suka ce wannan hadisin da ke cikin Bukhari wanda muka karanta, man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu, ko yawwa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Suka ce ai wannan hadisin, inna annabi sallallahu alaihi wasallama lam yata'arrad fihi lil qada'i wal kafarati. Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi zancen ramu ko kafara ba a hadisin Bukhari da Muslim dai suke nufi, ko banda wancan. Yawwa, suka ce bai magana ba, kawai cewa yi innama amarahu an yutimma sawmahu, kawai sai suka yi cika azumi. Mu ma suka ce mu ma mun ce cika azumi, amma ihtiraman li zaman, ba saboda azumi ya lalace ai ba saboda azumi bai lalace ba. Suka ce su a wurin su azumi ya lalace, don haka kame bakin da zai yi don girmama watan Ramadan ne, ba saboda wato azumi yana nan ba. Kun fahimci abun? Wannan ita ce dalilin kawo waɗannan. Ba so nake in shigar da mu ruɗani ba a mataki irin wannan. Na san dai ɗaliban ilimi an fahimci waɗannan irin matsaloli kuma an saba da su. Yana da kyau kullum ka fahimci mahangar kowanne malami da ya kafa ko ya faɗi wata magana, meye hujjarsa. Ba kawai misali ka ce ai na kawo masa hadisi, ko ka ce ai na kawo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaza. Zai iya cewa eh, ya fahimci hadisin, ga zancen da yake, amma shi bai fahimci haka a hadisin ba. Kamar yanzu wannan, ko yawwa, man nasiya wa huwa sa'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Suka ce ai wannan zancen hadisin mun yadda da hadisi ya inganta, amma kuma a cikinsa babu zancen kafara, babu zancen ramuko. Annabi bai wannan zancen ba. Da aka kawo musu na Ibnu Khuzaimah nan suka ce da'ifi ne. To ya za ku yi? Wannan shine mahangar da malamai. Akwai sabubba kamar yadda Malam Ibn Rushd a cikin Bidayatul Mujtahid yakan yawan ambata, kamar yadda na sha ambata mana, yana daga cikin fa'idar da mutum zai samu a irin wannan littafi da makamantansa, bayanin sababin khilafi. Zai gaya maka meye dalilin saɓani a wannan matsalar. Ko to wannan matsalar saɓaninta, a dalilin saɓanin malamai akai shine mahangarsu dangane da hadisai. Yawwa, mahangarsu dangane da waɗannan hadisai da kuma ƙari dai akan abin nan. Sai dai da yake wasu su waɗancan suna cewa ai ba za a karɓi wannan amsar ta cewa falyutimma sawmahu cewa ma'anarsa kawai ihtiraman li zaman ba ne. Suka ce ai mahalli ne lil bayan, wuri ne na bayani. Musamman kuma akwai riwayoyi da yawa da suka zo daga hadisin Abu Huraira da wani ma ba Abu Huraira ba, cewa wani mutum ne ya zo tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci ko ya sha da mantuwa, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa wannan. In akwai ƙara'i a kansa to a gun ya kamata a faɗa masa. Dan ya faɗi cewa falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, ya cika azumin sa, Allah ne ya ci da shi ko ya shayar da shi, baya nufin cewa lalle sai a fahimci cewa sai ya rama. Inda da ramukon a kansa a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa amma fa ka sani in Ramadan ya wuce za ka rama, ko ba haka ba? Yawa, to kuma sannan gashi yadda wasu malaman hadisi suka inganta riwayar Ibn Khuzaima da ta Ad-Daruqutni, akwai na Imam Ahmad ma, riwayoyi da yawa akan wannan, in aka tara su aka hada wuri guda sun inganta wannan kauli cewa in mutum ya ci da mantuwa, kuma sannan ka'ida ce sananniya dama, duk wanda ya yi mantuwar wani abu ko ya aikata wani abu da mantuwa to ba a kama shi da laifi. Rashin kama shi da laifi kuwa shine kuma zai biyo da wancan. Su mazhabar Malikiya kun san an gina ta ne akan toshe duk wata kafa da za a samu sakaci. Su abin da suke faɗa shine mu dama ba mu ce yayi laifi ba tunda mantuwa ce, rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Suka ce mun yadda bai yi laifi ba, amma maganar cewa ba zai rama ba wannan shine ba mu saki ba. Suka ce saboda gashi nan suka ce sun kafa hujja da alqaidul amma, ka'idoji general ka'idoji na musulunci. Suka ce duk wata ibada da take ba a karɓarta Sai sharuɗa sun cika, mawani'i sun tafi babu, rukunai sun tabbata. Haka suka faɗa waɗannan abubuwa uku: a cika rukunai, a cika sharuɗa, kuma duk abin da yake mani'i ne shi ma babu, sannan a karɓe ta. To dole in aka sai babu, ba a kallon wani abu sai wannan. Cewa don haka wanda ya ci ko ya sha, kawai sharaɗin azumi ya karye. Rukunin azumi shine ka yi azumi daga alfijir zuwa magariba baka ci ba baka sha ba. Haka in dai ka ci ko ka sha, to an ruguza mai rukunin azumi. Tunda ku an samu ruguzawar rukuni, to sai an zo an rama shi. Suka ce tunda akwai mantuwa, to ba za mu ce zai kafara ba, domin kafara sakamakon laifi ne. Kun fahimci wannan? Su ko waɗancan suka ce a'a, babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin waɗannan abubuwa. Tunda ko ya ce gashi, to gaskiya hukuncinsa za a ɗauka. Ai ya san da sharaɗin, ya san da rukunin, amma ya ce ba komai, ya cika azuminsa. An fahimci? Kuma sannan ga riwayar la qada wa la kaffara. In aka samu wannan, kaga magana da ta tashi. An fahimci abin? Amma abin da nake so ɗora mu a kai shine, in kana kallon irin waɗannan matsaloli, ka daina gaggawar zargin mazhabobin nan da cewa da gangan suka saba wa hadisi. Ka ɗauki wannan karatun ka fahimce shi. Shi yasa kowanne ka koma meye, wace mahanga suke da ita, ta wace mahanga suka kalli waɗannan hadisai. Haka nan kuma a kowace matsala ma, ba iya maganar azumi ba, duk matsala in malamai suka saba, to ka bar musu kayansu. In kai ba malami ba, kai ɗalibin ilimi ne, ƙoƙari ka karanta ka fahimci wannan da suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi, to dalilin su shine kaza, wanda suka tafi zuwa ga wannan ra'ayi dalilin su shine kaza. Ba magana ce ta suka ko tuhuma ko cewa waɗannan sun ki aiki da hadisi, ba sa son kaza da kaza, sun yi watsi da duk, ba sai ka shiga wannan. An fahimci abin? Allah ya ƙara mana fahimta.
Mu akan me za mu tafi yanzu?
Na?
Kamar yanzu a wanne za mu?
A ni amma fata wadda ke bara ita ce mutum ya ci, ai ma'ana ya karasa azuminsa, kuma ba zancen kaza'i ko kafara, saboda hadisan nan da suka zo akan wannan suna da yawa. Kuma kamar da ba bakon ra'ayi ba ne da za a zo a ce ai an saba wa ka'ida ra'ayin Ali ibn Abi Talib, su Ibn Umar, su Abu Huraira, duk ra'ayin su kenan. To kuma kai waye? Ba wani abu ka zo da shi sabo ba. Shi ma wancan ba zargi za ka yi ba. Shikenan, abun fa sauƙi ne shi. In ka fahimci fiqhun nan ta irin wannan matsalar, wala sai ka ga duk abubuwan ba abubuwa ne da za a zo a yi ta rikici da kaza da kaza, a raba masallaci da yan kaza da yan kaza. Wannan duk dama sai a gunmu, ko ba haka ba ne? A riƙa fahimtar fiqhun yadda ake saɓani, musamman a masail din da yake masail ne da man huwa afdalu minna ikhtalafu fihi, ko ba haka ba? Wanda suka fi mu sun saba a ciki, kuma su ba su yi doke-doke ba, ba su raba masallaci ba, suna nan tare, duk suna girmama junansu. Haka saɓani ne na mahangar al'amura. Allah ƙara mana fahimta. Don haka wannan dai hadisan da suka tabbata a wannan gefen, ina ga su ya kamata kai aiki da su, ba matsala ba ce kuma ba rikici ba ne. Wannan shine sirrin da ya sa a cikin risala sai ya ce faqat. Malamin Alfawaki Uddawani yake cewa da faɗinsa da ya ce fa'alaihi alqada'u faqat, dalilin faɗin wannan shine ya kore maganar kaffara, shi yasa ya ce faqat. Fa alaihi alqada'u faqat ay duna alkaffarati. Eh, dalilin su abin nan sirrin faɗin wannan kenan. Amma kuma ya tabbatar da cewa akwai qada'i, cewa akwai qara'i, in dai azumi ya wuce sai ya rama. Yace wa kadhalika man aftara fihi ay fi ramadana li daruratin, wanda ya sha ruwa ko ya sha azumi, ma'ana dai ya karya azumi, ko ya ci ko ya sha ko jima'i, li daruratin, saboda larura, min maradin, saboda misali rashin lafiya. Mutum ba shi da lafiya, an ce ya sha magani, in bai sha maganin nan ba ciwon zai karu kuma zai munana, sai ya sha magani daga bayan rama. Wannan kun ga ai dama ba rikici. Kaman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Me bambancin sa to da matsalar farko?
Shi kun ga wannan nassi ne kuru-kuru li daruratin, saboda larura. Hukuncinsa gashi. Yawwa, shi kuma wancan menene? Mantuwa. Eh, mantuwa kuma Allah maɗauki shi ya san zuciyar mutum. Yawwa, kuma tun daga hadisi yayi hukunci akai, tafiya zuwa ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta ɗin nan aula, kamar da Malam Ibn Hajar ya ambata. Ina ga mu bashi waɗannan ko? Na? Ban ji ba. Eh, dukan su sun yi ƙoƙari to amma kuma a cikin ƙoƙarin nasu muke fahimtar addini. Eh, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Duka magana ce ta mahanga. Shi yasa kullum nakan ce mana mu karanta littattafan malamai da suka yi magana akan ba da uzuri, irin su Raf'il Malam anil A'immatil A'lam. In ɗalibin ilimi ya saba da karanta wannan zai ga sabubban da ya sa malamai suka saba a matsaloli. Wani hadithin ne bai zo masa ba, tunda ko bai zo masa ba ya zai hukunci da shi, bai taba jinsa ba. Musamman su a wancan lokaci suna maganganun nan ne, suna fatawoyin nan a lokacin riwaya. In ko lokacin riwaya ne, kila a ruwaito wani hadithin su ba su ji shi ba, ko na bayan su suka samu da sun san hadisi. Musamman shi yasa za ga ra'ayoyin Abu Hanifa da yawa sukan saba wa hadisai galibi, saboda a lokacin kila hadisan riwayar su bata zo masa ba a matsaloli da yawa, duk da yana da usul da ya tafi a kansa dangane da abin da ya shafi wani gun ga hadisin ma, amma sun tafi zuwa ga wani abu daban saboda abin da za kira ko kiyasi ko nazar da sauransu. Suna dai da waɗannan abubuwan, amma duka ba wani abu ne da aka yi shi maqsudan dan a saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An fahimci abu insha Allah. Allah ƙara mana fahimta. Ina ga mu bashi nan sai mu tashi inda ya ce wa man safara safaran ko?
Wa kadhalika man aftara fihi.
Eh, wa kadhalika man aftara fihi. Ai mun karanta wannan. Na karanta eh. Haka nan wanda aftara ya sha ruwa fihi, ha'un din tana koma mai zuwa ga Ramadan, nahari Ramadan, li daruratin, saboda wata larura, min maradin, kamar rashin lafiya. An gani? Yau to sai mu tashi kan wa man safara safaran tuqsaru fihi salah.
163.
Eh, sai ya zama shine na 163. Allah muke roƙo ya ƙara mana ilimi. Allah biya wa kowa bukatun sa na alheri. Allah ya sare mana abin da ya kuntata. Allah ya ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali. Allah sa mana albarka a rayuwarmu. Allah sa albarka a 'ya'yanmu da matanmu. Allah ya ba su lafiya. Allah ya tsare su daga sharri iri-iri. Allah taimaki shugabanninmu wajen dukkan mataki da za a ɗauka da zai maganin matsalolin al'umma. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك. نعم. آية الله. نعم. بجدرة. نعم. إيه. Dangane da me? Ai, eh.
Da ake cewa mata in za su yi kamar haila sai sun warware gashi.
Na'am. Eh, haka ne, idan wankan ɗaukewar mata tsarki ne daga haila, maganan tashrihin abin nan ya zo cewa warware gashi. Eh. Na janaba ko ba sai an warware ba. Wannan haka ne. Me matsala a ciki?
Ai malam, kamar ni yawancin karatun za kamar ya je
Na'am. A in ana maganar janaba ne. In ana maganar janaba ne. Allah ce maka.